Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da yake tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa akan al'amuran da ya shafi demokuraɗiyyar Najeriya har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Inda a cikin shirin dai mukan duba batutuwa da dama da ya shafi yadda ake tafiyar da tsarin demokuraɗiyya da kuma yadda demokuraɗiyyar ƙasar take tafiya. Yau kuwa a cikin shirin na Rigar 'Yancin kuwa mun yi babban kamu ne, inda yau muke tare da wato Umar Sani Dikat, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma shine tsohon mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Namadi Sambo, wanda a yau muna tare da shi za mu duba batutuwa da dama da ya shafi batun irin dambarwa da aka fara fuskanta da kuma za a ci gaba da fuskanta a game da siyasar 2027 da ke tafe, musamman gani yadda sha'anin jam'iyyu, wato rigingimin cikin gida, yake yin kamari a kusan dukkanin manyan jam'iyyu da muke da su, da kuma yanayin yadda 'yan siyasan suke ta ƙoƙari domin ganin cewa sun kai ga nasara a zaɓuɓɓukan da ke tafe na 2027, musamman ma ita kanta jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, da take so da ganin cewa ko ta yaya ta sake ci gaba da tafiyar da wannan mulki. Sai dai kuma akwai ƙalubale yayin da su ma jam'iyyun adawa suka ce ba a bar su a baya ba, musamman ma wato gamayyar jam'iyyar nan da take ƙoƙarin cewa ta ƙara ƙarfi don ganin cewa an fafata da ita, wato jam'iyyar ADC, da kuma ita kanta babbar jam'iyyar adawa ta PDP, har kuma sauran jam'iyyu kamar jam'iyyar Labour Party da dai sauransu, har ma da NNPP ba za a ce ta ma bata a baya ba. To Umar Sani, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Barka ka dai.
To Umar Sani, kusan za mu iya cewa batun abin da ya shafi siyasar Najeriya a yanzu ana kallon kamar rigingimu sun yi yawa, kamar ba a taɓa ganin lokacin da aka rinka fuskantar rigingimu a tsarin tafiyar da siyasa kamar wannan lokacin ba. Musamman ana ganin ta kanta jam'iyya mai mulki rigimar nan bata batta ba, haka ita kanta babbar jam'iyyar adawa ta PDP ita ma kusan za a iya cewa rigimar tata ma dai nema take mata wato raba jam'iyyar ma kanta.
Ta farraƙa ta.
To sannan kuma haka jam'iyyar nan da take ƙoƙarin ganin ta haɗu, ita ma ana ganin cewa idan suka kuskura ba su ba a hankali ba, batun takara a wannan jam'iyya ita ma yana iya wargaza jam'iyyar. Jam'iyyar Labour Party ta ma ba a magana, haka ita ma NNPP ta rabu biyu. So bisa naka nazarin da kai a siyasance, a matsayinka na jigo a jam'iyya, kuma ita jam'iyyar PDP da ta shiga cikin wannan yanayi, da kuma wanda yake ka daɗe ana ta siyasa nan da kai tun daga mataki na ƙananan hukumomi har zuwa mataki na jiha har zuwa yanzu na tarayya, kana ganin me ka fahimta akan abin da ya kawo yawan rigingimin cikin gida da ya fi yin tasiri a wannan ƙarnin?
Idan ka dubi yadda harkokin siyasar take tafiya yanzu, mun samu shugaban ƙasa wanda yana ma kanshi ikirarin cewa shi jigo ne na 'yan hamayya, wato a tafiyar siyasa a Najeriya. Kuma ya daɗe yana hamayya har Allah ya kawo shi yanzu ya kasance shine shugaban ƙasa. To sai kuma yanzu ya koma yin irin wannan abun da Hausawa suke cewa wanzami ne amma bai san jarfa. Yana so yanzu a siyasan ya kasance ba kowa sai shi kaɗai.
Wato koma tsarin siyasar jam'iyya ɗaya.
Eh, tsarin siyasan jam'iyya.
Amma dai ya musanta wannan ba, ya sha kuma
Ai musantawa daban, kuma abin da yake aikace ana gani, menene kuma za ka musanta? Yaya za a yi duka gwamnoni a ce duk gwamnoni na komawa jam'iyyar APC ko ta ko ina da sauransu? Ai kai ka san akwai da walaki goro cikin miya.
To wannan za a ɗauki a matsayin rashin aƙida ne na 'yan siyasar Najeriya, ko dai salon iya mulki ne na gwamnatin Bola
Ba salon iya mulki ba ne, ba kuma wai rashin iya aƙida ba ne. Akan yi amfani ne da matsalolin da suke da shi. Misali, gwamnanmu na PDP da yake Delta, wato Sheriff Oborevwori, abin da ya sanya ya koma jam'iyyar APC shine mai gidan shi wanda shine
Ya takarar mataimaki a zaɓen da ya gabata.
An same shi da almundahana da kuɗi.
Shi mai gidan nasa kenan.
Mai gidan nasa da kuɗi naira tiriliyan 1 da biliyan 300,000.
Wanda ake zargin cewa kamar ya taimaka muku ne kun yi yaƙin neman zaɓe a zaɓen da ya gabata kenan ko?
Ai wannan kuɗin ba zai iya yawanci yiwu cewa an kashe tiriliyan 1 da 300,000 ba a wannan zaɓen.
Kila sai dai wasu kuɗaɗe masu yawa wanda kuka yi yaƙin neman
Akwai waɗansu abubuwa da suka shafi wannan kuɗin. Saboda haka kuma tunda ba zai iya ba da abin nan bayanin su ba.
Ba a si akan wato ba zai iya kare wannan kuɗaɗen da zargin da ake mara ba.
Kare shi ba. Sai suka ce to idan ka yarda da kai da gwamnanka da duka 'yan magoya bayan ku, in za ku dawo APC, to za mu yi kamar ba mu gani ba, ba za kuma a sake magana ba. To kuma tun da suka koma, ka taɓa jin EFCC sun yi wani magana akan maganan kuɗin? Maganan ya yi shiru, an watsar da shi. To da irin waɗannan abubuwan suke amfani suke karkata hanyar hankalin gwamnoninmu.
Jam'iyyun adawa.
Misali a Akwa Ibom, wanda ya karkato hanyar shine shi shugaban majalisar dattawa, watan Godswill Akpabio. Ya zauna da su ya ce to kai gwamna, ko ka dawo ko mu ka da kai. Kuma shi gwamnan nan ya fara dan ba jin daɗin mulki, yana ganin yana wa'adi na farko, yana so ya koma na biyu.
Kuma yana wa'adi na farko ne, yana sa ran ya dawo na biyu. Eh.
Saboda haka tunda gani gawa ne ya isa wani tsoron Allah, ya ga abin da ya samu ya faru da Fubara a jihar Rivers.
Jihar Rivers.
Saboda haka dole haka ya haƙura ya yarda. Shi ma Fubara yana nan hanyar komawa jam'iyyar APC, domin in ka lura da duka yadda abubuwan da aka ce an yi wannan state of emergency da aka yi a Rivers, in ka lura ai in ka ana so a tankwasa shi ne, ba wani state of emergency ba ne, ba wani matsala da ya taso a Rivers, amma ana so a tankwasa shi ne, a murkuɗe shi, a yi abin da ake so.
Jam'iyyar APC.
Kuma an riga an yi tsare-tsaren da ake so, an yi zaɓen ƙananan hukumomi, duk an ba Wike ya sa mutanen da yake so ya sa, an yi duk abubuwan da aka yi an yi, wanda dama dalilin da ya sa aka tankwara shi kenan. Saboda haka yanzu an dawo da shi ne, yanzu yana nan akan matsayin fanko, ko ya koma APC ko kuma ya zama fanko. Kuma daman a cikin tsare-tsaren an ce ba zai koma ba. To amma ana mishi alkawari ta bayan fage na ƙarya cewa idan ya ci gaba da yadda yake abubuwan nan zai koma. Duk waɗannan ta hanyar da ake bi kenan ake murƙushe 'yan adawa, ba wai da sauransu ne suke komawa.
To wannan kana ganin ya nuna alamun cewa babu alamun za ku kai labari kenan, tunda matakan da ita kanta gwamnati ta ɗauko duk karya ku za ta yi?
A'a, wannan kuma ai ba wai mun karaya ba ne, wannan bai ba mu tsoro ba, domin ka ƙwace mana gwamna a wannan a zaɓen da ya wuce.
Kun kare kenan, da alamun kun kare kenan.
Kada ka manta, shi kan shi shugaban ƙasan a jihar shi bai ci zaɓe ba, an kada shi. Peter Obi ya kada shi a Labour Party. Shi ma Okowa ɗin a jihar shi bai ci zaɓe ba, Peter Obi ya ci Delta State. Saboda haka ba ai mutane ne ke zaɓe.
Amma kuma wannan ai zaɓen shugaban ƙasa kenan, ba na gwamnoni ba.
To ai maganar da muke yi shine ai koyaushe zaɓen shugaban ƙasa shi yake determining, shine yake nuna alamar yadda zaɓen gwamnoni zai kasance.
Gwamna zai kasance. Ito amma kuma zaɓen da aka yi ya sha bamban da haka ai. Na daidai kamar Lagos ɗin da shi Tinubu aka da shi a jihar shi, da kuma aka zo zaɓen gwamna sai ya ci. Shi ma Deltan da kake magana.
A'a, ai kuskuren da kake yi, tunani na ba yadda kake tunani ba ne.
Eh.
Lokacin da Goodluck yake shugaban ƙasa, idan da Goodluck ya ci zaɓen maimai da aka yi a lokacin, to da sauran gwamnonin PDP ne za ta lashe.
Eh.
Amma da yake jam'iyyar Buhari ne ta ci, sai wayansu jihohin sai suka koma suka zazzaɓi wayannan wa jam'iyyar Buhari, APC.
Gwamnonin jam'iyyar PDP.
Haka wannan ma ya kasance, tunda Tinubu ya riga ya tsallake, to sai Lagos sai ta koma ta zaɓi APC.
APC.
In ba haka ba, da a ce a lokacin an kada Tinubu, ina son tabbatar maka da cewa Lagos ma ba za su ci ba
A wannan zaɓen.
a wannan zaɓen. To ka ji yadda abubuwan ke tafiya kenan.
To amma yanzu wannan rigingimin, misali ita kanta APC, mu fara da APC da take da mulki. Kamun mu zo ita kanta babbar jam'iyya taku kenan. Menene ke ganin yake kawo rudani a duk kanta jam'iyyar APC? Domin za mu iya cewa ita ma akwai rigingimu na shugabanci. Kwanaki mun ga yadda shi kanshi shugaban kusa ana ganin kan matsamar akai ya Abdullahi Umar Ganduje akan ya ajiye. Duk da cewa dai ya ce rashin lafiya ce, amma wasu na ganin akwai abubuwa da dama, wasu na ganin akwai zargi ne wani almundahana, wasu kuma suna cewa a'a, ai ana son mulkin ne ya dawo wato a arewa ta tsakiya wanda ke dama da kanan ya fita. Kuma bayan an samu hakan an zo ana ta ƙoƙarin samun haɗin kai, wanda an je an yi taro a arewa maso gabas, an ga rigima ƙare. An kafa kwamiti kwanan nan je jihar Bauchi Domin ya sasanta rigimin da ke cikin jam'iyyar APC. Wannan kwamiti da ya je ya dawo, wannan kwamiti wato haƙa bata cimma ruwa ba. Wanda yake ana ganin abin da ya sa yanzu kaɗan dakatar da batun ƙoƙarin liƙe wasu gibi da suke fuskanta kenan, suna ganin kamar kada a gano cewa irin barakar da take ciki tana da yawa. APC kenan.
Haka ne.
To haka ita ma sauran to mun fara da APC. Kai me kuka kallo, ko kuna ganin akwai wata riba da za ku samu kan irin wannan tunanin?
Ai duk irin waɗannan abubuwan da kake gani, cin amana a siyasa ƙaramin alhaki ne. Yawancin mutane suna komawa jam'iyyar APC ne ba wai don saboda jam'iyyar APC tana ba da shugabanci mai inganci ba, ko kuma tana sadaukar da matsaloli da mutanen ƙasa suke fuskanta ta yawan ta maganan rashin sauƙin kayayyakin abinci da sauƙin kayayyakin sufuri da sauransu. Ba dalilin kenan ba, ko kuma ta yi ƙoƙari ta tsaida abun nan matsalolin tsaro da sauransu da cin hanci da rashawa.
tsaro da da cin hanci
A'a, ana bi ne don waɗansu mutanen suna bi ne don saboda abin da za su samu a gwamnati. Domin ba za ka iya gane halin mutum ba sai lokacin da ya yi lokaci ya kai da aka fara kamfen. To nan ne za ka ga mutane suna fita suna cewa ai mu ba a yi da mu ba, ba a ba mu komi ba, ba mu samu komi ba, saboda haka mu za mu fita. To nan ne za ka dinga ganin mutane na kaucewa, wayan suna fita, wayan suna shiga, wayan har abin ya zo ya dakata in har a tafi zaɓe. Saboda haka akwai sauran rina a kaba. Kuma ina tabbatar maka da cewa in aka kai tuta 2016 zuwa ƙarshe, nan ne za ka gane yaya jam'iyyar APC tana nan gida ɗaya,
Ko
tsintsiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ko za ta rarrabu.
ko za ta rarrabu.
Kuma za ka gani kamar yadda na maka magana, za ka ga mutane da yawa sun fice daga cikinta. Domin yadda abin yake tafiya, yana tafiya ne zuwa ga wani ƙarni, zuwa ga wani ɓangare. Duk wani mukamai da ake rabawa wani ɓangare ne ke samu. Saboda haka sauran suna haƙuri ne, suna ganin in kana ganin cewa a watakila fa a yi da ni wani lokaci, bari mu ɗan tsaya. To in aka kai lokacin ba a yi da kai ba.
To amma yawanci wasu da yawa cikin shugabannin arewan sun musanta wannan wasan wannan ikirari. Wani za mu iya cewa wannan zargi ya fito karara a lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ɓara ya fasa kwai, yake nuna cewa gwamnatin tana nuna son kai musamman ta fannin ayyuka da kuma ba ma mukamai ya dame shi ba, irin ayyuka na raya ƙasa wanda shi da an tattare su an kai su kudancin Najeriya. To amma sun yi taro a Kaduna sun karyata Kwankwaso akan wannan abu da ya faɗa, kuma sun kawo wasu hujjoji na cewa eh lallai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana yin adalci ga kowane ɓangare. Ba gamsu da wannan tunani ba?
Ƙarya ne. A ba mu yarda. Musamman zan ɗauki Lagos a musamman. A Lagos kawai an ɗauki hanya da ta ɗauko daga Lagos zuwa Calabar a kan tiriliyan 15. Ba taɓa ba da aiki a Najeriya tun da Najeriya take har zuwa yanzu a ba da aiki na tiriliyan 15 ba sai a wannan karan. Third Mainland Bridge a Lagos an saka mata kuɗi da za a yi gyaranta tiriliyan 3 da biliyan 800.
800.
Banda wannan an taɓa sa kuɗi tiriliyan 2 a gyara Third Mainland Bridge, ba gyara ba. Akwai hanyar da aka ɗauka yanzu daga Super Highway daga Badagry zai tafi Sokoto, tiriliyan 2 da biliyan 400,000 aka sanya ma wannan. Gyaran Murtala Airport na Murtala a Lagos an sa biliyan 712. Saboda haka duk kuɗaɗe ana kashe su ne daga wajajen Lagos na Najeriya. Saboda haka a ce wai an yi wani adalci ƙarya ne.
To amma me yasa sauran ɓangarori kamar yankin kudu maso kudu da kuma ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya duk ba su fito sun yi ƙorafi ba sai a arewa? Arewa ma kusan za mu iya cewa ba a same kun fito ƙarara kun yi adawa da wani al'amari ba sai ɗan takara na ƙaramar jam'iyya.
Ai adawa A ba shi kaɗai ne ya fara yin magana ba. An yi maganganu irin waɗannan abubuwan.
To amma tayi kamar tayi ce tafi jawo hankalin
Eh, da yake shi ne ya fi girma a cikin mutanen da suka yi maganganu. Amma ya yi maganganu. Misali, Ɗanjuma Goje ya fito ya yi koke Cewa kuɗin da aka sa na gyaran tituna na capital project a the whole of North East, ya ce biliyan 24 ne. Kaga sun yi magana akai. Danjuma Goje ya yi wannan magana. Akwai kuma kuɗaɗen da aka ce an kakkashe, duk ƙarya ne, lokacin Buhari ne da ya ba da wannan ayyukan yanzu ake biya. Ba wai an yi wani sabon wani aiki da aka bullo da shi ba ne domin a taimaka ma arewa, babu shi. An je wajen ɗaukan aiki a directors da aka ɗauka a Central Bank, an ɗauki directors guda 16, guda 12 duk daga kudu ne, guda huɗu ne daga arewa, biyu daga North West, ɗaya daga North Central, ɗaya daga North East. Su kenan.
To ko su ne suka cancanta? Kila ba maki saboda yanayin inda su can ɓangaren kudanci dama sun yi suna ta ɓangaren dagewa kan sha'anin harkar ilimin boko da kuma aikin gwamnati.
Ba Ai Maganan cancanta yanzu a Najeriya ai an wuce nan. Babu A ƙauye ba wani ƙauye da ba za ka je ba za ka samu ko doctor ko professor a yanzu.
Cancanta ya kamata a yi ba?
Saboda haka maganar cancanta ba shi ba ne. In kana neman cancanta, me yasa in aka canja yanzu akwai abokina Dembos, shine DG na NTA. Aka canja shi, duk wanda aka zuba, ko Stella Dean, ita mutumiya ta ce daga TVC take, an ɗauko ta daga TVC ne. Wayancan sauran duka Yarbawa ne aka zuba. Wannan kuma yana nuna a canja duka Hausawa, kuma a canja duka sauran a sa Yarba. Ko ina aka yi canji sai a sa Yarba. Akwai National Character Commission, akwai wata mata nan da take shugabancin wajen, ya riga ya ba da go ahead cewa ya mai da ita. Da yamma aka sake ba da an cire ta, aka ɗauko wata 'yan majalisa da ta yi majalisa 'yar Osun State, aka mai da ita wajen. Wannan kuma duka wayannan ba son rai ba ne.
To yanzu bari mu je ga ita kanta jam'iyyar taku ta PDP akan rigingimun da take ciki. Ana ganin ma kamar ta fi kowace jam'iyya rigingimu a yanzu haka, musamman gane da jam'iyyar ta rabu kashi biyu. Na ɗaya dai ana ganin ɓangaren Wike yana nan, kuma Wike bai fito ya ce ya bar jam'iyyar ba, duk da cewa ana tunanin ana zargin sa kamar yanayin jam'iyyar APC aiki ne. Sannan kuma akwai ɓangaren su Bala Muhammad wanda su ma suna nan, wanda suke ba sa jituwa da ɓangaren wannan Wike. Wanda ke tarurrukan da kuka so ku dinga yi na jam'iyya kuna ta faman ɗagawa sakamakon kada taron nan ya zo kuma gaba ɗaya ma ya rusa jam'iyyar gaba ɗayanta. To kana ganin me yasa kuka kasa warware rigima ku ta jam'iyyar ta PDP, kuma ga abubuwa suna nema su kure muku?
Watan wannan matsalan ta riga ta kau, amma duk da haka yana da kyau in yi bayani. Babban abin da ya sa muka samu wannan matsalan, watan Damagun wanda aka ba shi riƙon jam'iyya, shi ya riƙa amfani da yana gwara kansu su biyu domin yana so ya tsaya ya kasance a shugabanci.
Riƙon shugabanci. A shugabanci.
Saboda haka ya dinga gwada kansu har aka kai ga wannan wajen. To da ya ga yanzu zai kai har ƙarshe, ai ka ga yanzu Wike ya fito kwanakin baya ya ce Damagun ko magana bai da shi, in kuma ko ina ma ya same shi zai iya buge shi. Ya ce baya ƙaunan shi yanzu. To kaga matsalar daga ma shugabancin namu ne ya bullo, ba wai daga wayannan ba su da wani ƙarfin da za su yi wani abu idan shugabanci suka tsaya suka jajirce da kansu. To amma tunda ba su jajirce ba, suka dinga wasa da hankalin mutane, shi yasa muka shiga wannan irin halin. Amma a yanzu yadda muke tafiya, mun kusa watsar da Wike.
To amma me yasa tuntuni kuka kasa sallama? Tsoron me kuke ji?
Ba tsoro muke ji ba. Ai na kamar yadda na gaya maka, lokacin shugabannin ga abubuwan da suke ciki, su ne kuma ya kamata su yi. Ai PDP ba ta da dama haka kawai wani mutum ya fito, ni yanzu in zo in ce mun kori Wike, sai an yi mitin. Kuma kafin a yi mitin ɗin nan sai NWC sun yi mitin, sun kira mitin na NEC, suka ce to ga abubuwan da akwai. Kuma disciplinary committee wanda Tom Ikimi yake shine shugaba, ya fito ya ce to sun yi bincike sun samu Wike da laifi, an tura ma NWC. NWC sun duba sun ce to bari mu kai ma NEC. To NEC gashi mun samu Wike, ga abin da disciplinary committee suka kawo, menene za mu yi? NEC sai su ce to ku sallame shi. Shikenan sai a sallame shi. To duk ba a yi haka ba, domin sun buda magun ba sa son ma a kira mitin nan. To in ba a kira mitin ba, ta ina za a tattauna wayannan abubuwa?
Ka ji matsalar da muke ciki.
To amma kuma da yawa 'yan Najeriya suna kallon, musamman masu fashin sha'anin al'amuran siyasa ne da kullum.
Fashin baki?
Fashin baki. Suna ganin kamar matsalar daga ku shugabanci na jam'iyyar PDP ne tun da farko. Wanne ke tun da aka yi zaɓen 2015 da kuka sha kayi a hannun marigayi Muhammadu Buhari, sai ya kasance waɗanda suke da riƙe da jam'iyyar, wato kamar shi Goodluck Ebele Jonathan, mata shugaban ƙasa wannan lokacin da ya faɗi, da kuma mataimakinsa Namadi Sambo kenan, za mu iya cewa mai gidanka. Sai ya kasance gaba ɗaya suka ɓace ɓad ga sha'anin harkar siyasan, suka daina kula da sha'anin harkar harkokin jam'iyya, sai suka bar Wike shi ne dinga ɗaukan nauyin jam'iyyar nan. To ba ka ganin idan hakan ta tabbata wannan ne babbar matsala da aka fara samu?
A'a, abin da ya sa ko kai ne aka yi maka irin abin da aka musu da cin amanan da aka yi musu
a matsayinsu na shugaban ƙasa da mataimaki a wannan lokaci.
A lokaci dole ne ka yi tunani.
To su suka yi musu?
'Yan jam'iyya.
'Yan jam'iyyar A cikin jam'iyyar PDP karya su kenan.
'Yan cikin 'yan jam'iyyar PDP. A cikin jam'iyyar PDP. Kaga barin fara baka. Kaga a lokacin Suleiman Abba an matsa ma Goodluck ya maida MD Abubakar ya ƙara mishi wa'adi. Ya ce ba zai ƙara wa'adi ba. Ya je ɗauko Suleiman Abba. Ba mu san cewa shi ɗan APC ba. Kaga akwai cin amana.
Saboda bai taimaki. To amma kuma Suleiman Abba me yi? Ai bai ya sa ya ce a zaɓi jam'iyyar APC ne ko?
Sai ya ga in ya kira lokacin da zai mitin da 'yan sandan shekara wajen ne. Ai wannan ai zai fito a fili ne ya ce a zaɓi wani.
To kana ina zuwa, kana nufin kamar zargin da ake cewa dama tuntuni ku jam'iyyar PDP kusan kuna amfani da jami'an tsaro ne kuke cin zaɓe.
Amma daga baya
Wannan shi aikin da ya yaƙi ba ku goyon baya ku samu
Ba mu ce mishi ya taimake mu ba. Inda mun ɗauki shi ne lokacin shi ne ya cancanci a bashi aiki. In kuma da muna so mu yi amfani da jami'an tsaro ne, MD Abubakar ɗan PDP ne. Da ya sauka lokacin shi wa'adin shi yayi, ya sauka PDP ya shiga. Ai da sai mu mai da shi. Amma ba mu mai da shi ba. Muka ce a'a, wanda ya cancanci a ba shine lokacin DIG na Zone 7 muka ba shi. So ba wani amfani da jami'a, shi ya yi amfani da mukamin shi ya cutar da mu. Ba mu ce mun shiga abin da za ka yi mana ba. Kada ka manta mu a PDP mu ne muka dinga sa mutane wanda ba mu ma san su ba. Mu muka sa Jega. Ba mu taɓa ganin shi ba. Muka sa shi ya zama shugaban Hukumar zaɓe.
hukumar zaɓe. Ya zo ya yi adalci ko bai ba?
Ko mu ba mu ce mishi bai yi adalci ba. Ba inda muka taɓa zargin shi. Mun dai ce kawai mu muka sa shi. Kuma mun sa shi kuma an kamanta. Ko ba a yi yanda mutane suke expect, amma mutane ba za su ce maka wannan zaɓen ba a yi ba ko na 2011 bai yi ba. Ai ya yi ƙoƙari, ya cin ƙoƙarin shi.
To amma a matsayinka na jigo ta jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan siyasa, kana ganin irin baccin da shi Goodluck Ebele Jonathan ya bayan faɗuwa zaɓe da mataimakin Namadi Sambo sun yi daidai?
Eh to, a dole ne mutum idan ka je kana ta aiki kuma ka samu irin wannan koma baya, dole ka zauna ka koma ka yi tunani, ka ga meye makomanka a rayuwa, ina za ka je. Za ka koma ne kawai ka tsunduma cikin siyasa kuma baka koma ka yi tunani ba, ka san ma menene kake so ka yi da rayuwanka. To dan wannan lokacin ne da suka samu dama, shine suka ce to bari su dan huta.
To amma yanzu ba a jin ɗuriyar shi.
In kada ka manta da cewa a lokacin an sa musu
Karan tsana kenan za a ce?
Karan tsana. Tunda Buhari ya sa ana ta binciken su. Mai gidana sai da EFCC da police suka bincike shi ya kai su 10. A je ofis ɗin shi, a je gidan shi, a fasa nan, a yi menene, a yi menene, ya ɓoye dollars.
To Nawa aka samu da kuma nawa ya maida?
Haka ma. To bai maida ko kobo ba, kuma ba a same shi da wani laifi ba.
Ba laifin da ya
Ba laifin da aka same shi da shi. Amma duk da wannan an yi ta mishi saboda haka bayan ka gama aiki, maimakon a baka ka je ka huta, kuma an zo an kafa maka karan tsana, ana taimaka abubuwa na cakulkulin da zai hana kama tunanin cewa ko za ka koma siyasa ko ba za ka koma ba.
To kusan kamar shi Goodluck Ebele Jonathan za mu iya cewa ana ɗan rinka jin ɗure shi, saboda ya kasance ko a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi ya kasance kamar jakada ne na musamman. Wani ke sau tari za ga shugaban ƙasan ya kai mu'amala da shi zuwa wata ƙasa a je a kwantar da zaman lafiya ko wasu ayyuka da ya shafa haka ƙasa da ƙasa ya ta yi. To amma shi tsohon mataimakin na Namadi Sambo sai aka ji shi kusan kwata-kwata ba a jin ɗure shi.
A baka yi mishi adalci ba. Domin babu wani taro na jam'iyyar PDP da aka gayyace shi da bai je ba. Duk NEC meeting yana zuwa.
Duk wani mitin da aka gayyace shi yana zuwa. In ka ga bai je ba, to ba a gayyace shi ba ne. Kuma a irin wannan ayyukan da ake yi na ƙasa da ƙasa, ai shi ne ya je wakilin ECOWAS ya je Ghana, ya je ya duba zaɓen Ghana, kuma ya dawo ya ba da rahoto cewa zaɓe ya yi. Saboda ana jin shi.
In ce amma zaɓen da aka yi na 2019 da kuma zaɓen 2023, sai aka kamar tamkar ba su tsaya sun yi tsayin daka sun yi yaƙi sun duka zaɓukan nan guda biyu.
A'a, ai tare da Tare da Atiku ya riƙa yawo a jirgin sama. Saboda haka ya bi Atiku ko ina. In dai kana duba, kana bin abubuwan da kyau, tare da shi aka bi Atiku da sauran shi. Kuma Goodluck a lokacin an sun sa mishi ayyuka, Buhari ya dinga sa shi ayyuka ne, shi yasa aka riƙa samun bai kasancewa yana zaune waje ɗaya. To amma yanzu hankalinsu ya dawo, kuma sun ga cewa ya kamata su zo su ba da gudunmawarsu a wannan siyasa.
To kana ganin cewa kamar a raɗaɗin da ake tunanin kamar shi Goodluck Ebele Jonathan zai sake yin takara a 2027, akwai yiwuwar haka?
Da yiwuwarsa. Me zai hana? A yanzu ma yadda muke samu labari, an ce yana tuntuɓa ya ji menene ra'ayin 'yan Najeriya. Idan ra'ayin 'yan Najeriya ya rinjaya cewa ya fito ya tsaya, zai tsaya. Idan ra'ayin 'yan Najeriya ya ce ya nuna cewa a'a, ya haƙura da wannan takara, zai haƙura. Ai ba wai yanzu abubuwan da yake yi ba wai Akwai sauran lokaci.
Tunda akwai sauran lokaci.
Yana bi ne kawai, yana tuntuɓa, yana jin ra'ayin 'yan Najeriya.
Amma ku idan misali aka ce yau shi Goodluck Ebele Jonathan zai ƙara yin takara, sannan akwai na san da yawa masu sha'awar yin takara ma a jam'iyyar PDP bayan shi. Kana ganin cewa za ku iya ƙara mara mara baya, kuna ganin akwai yiwuwar wato ya samu goyon bayan ku koko?
Ai babu tantama, domin in ka lura da ka je kana mara ma wani sabo, kana da matsalar sai ka sai da shi mutane ma su san shi tukuna. Bayan sun san shi kuma su yarda da shi, bayan sun yarda da shi kuma sannan su zaɓe shi. To amma idan ka ɗauko hajjarka wanda an riga an san shi, an yarda da shi, sai abin da ake jira kawai a zaɓe shi, to ai kaga ya fi sauƙi. Kuma zaɓen shi da za a yi ma ba wani dogon lokaci zai yi ba, shekara 4 kawai zai yi sai ya kama hanyar shi.
Sai mulki kila ba ma ke dawo wani ɓangare wanda yake a wancan karan ma ana ganin kamar ba abin da ya kada shi zaɓe kenan koko. To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba kam za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana, musamman ma yanayin yadda babbar jam'iyyar adawa kamar ta wato ADC take ƙoƙari domin ganin ta kafa wata gamayyar jam'iyya wata za ta iya biga sauran jam'iyyu da suke adawa da ita wannan jam'iyya ta APC, da kuma yanayin yadda abubuwan za su kasance. Sannan kuma za mu shiga jihar Kaduna, wanda shi a Sani da kada ya fito, mu ji shin ya dambarwar siyasa take a jihar Kaduna, musamman ganin yadda a yanzu haka ita ma akwai matsaloli da ya shafi sha'anin harkar jam'iyya da ita jam'iyyar PDP da APC da duk sauran jam'iyyu. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora da ka'in da muka tsaya. To Sani da bari mu duba batun ita wannan babbar jam'iyyar gamayya, wanda ke yawancinsu za ga waɗanda suka fito daga cikin jam'iyya mai mulki ta APC ne, da kuma wasu wanda suka fito daga cikin jam'iyyar PDP, kusan su suka fi yawa a jam'iyyar ADC a yanzu. Kuma akwai jigajigai, kuma suna cewa a yanzu hakan ma akwai wasu da yawa waɗanda ana tattaunawa da su, kuma sun ba da tabbacin cewa za su zo su joina, za su zo su bi wannan jam'iyya ta haɗaka dan dai su ga sun yi duk mai yiwuwa su ga sun karɓi mulki a 2027. To kana ganin cewa jam'iyyar ADC za ta iya tasirin ta iya karɓar mulkin kokoya?
A'a, ba zan iya ce maka ba za ta yi tasiri ba, domin mu a yanda muke yanzu, duk wata jam'iyya da take hamayya muna ƙawance da ita, kuma tamu ce, domin mu dukanmu tunaninmu ɗaya ne kuma manufanmu ɗaya.
Akwai yiwuwar ku haɗe ta da
Akwai yiwuwa mu haɗe, domin muna so mu ƙwace mulki ne daga wannan gwamnatin ta APC.
Ko ta halin ƙaƙa ƙila.
A'a, ba to ta halin ƙaƙa ba, ta demokradiyya.
To.
Kuma da yardan Allah za mu ƙwace wannan mulki ta halin, saboda in ka lura shi wannan shugaban ƙasan ba shi da karɓuwa irin na Buhari, wanda Buhari yana shiga zaɓe ne da ƙuri'u miliyan 12 suna nan ajiye, sai dai ya nemi wasu wanda zai ƙara. Shi ko wannan ba shi da wani inda za ka ce ga inda ƙuri'an suke. Duk ƙuri'an shi da ya samu a wancan karan miliyan 8 da wani abu, miliyan 5 da wani abu, duk daga arewa ne. Saboda haka yana da sauran yaƙi. Shi yasa yake ƙoƙarin duk yanda zai yi ya tabbatar da duk jam'iyyun nan ba su iya fito da mutane ba, ko ya sa su a cikin rigima, suna cikin rigingimu a koyaushe, saboda kada su iya fito da ɗan takara don ya samu ya ci gaba.
To baka tunanin cewa yana iya yin nasarar haka, musamman ganin cewa 'yan siyasar Najeriya wato ba aƙida gare su ba, da kaɗan wato a canza musu ra'ayi da kuɗi, ko kuma a musu amfani da jami'an tsaro, waɗanda kamar abin da ya faru a baya ɗin, a yi amfani da jami'an tsaro kamar yadda kuka zargin an yin, a ci gaba da yin wannan abin kuma zai yi tasiri?
Well, ba zai tasiri ba, domin wannan zaɓen da za a shiga zaɓe ne tsakanin talaka da wannan gwamnati, domin ba wata gwamnatin da ta taɓa azabtar da talaka kamar wannan. Yanzu buhun shinkafa ya fara shigo da shi, domin ya riga ya fi hango cewa idan ya ci gaba da barin tsadan abinci, kayayyakin abinci suka ci gaba da tsada, yana da matsala, sai ya fara shigowa. Saboda haka duk manomanmu da suke noma abincin nan sai asara suke ta yi da sauransu. Saboda haka akwai matsaloli da yawa da ke ƙasa, kuma wannan rashin tsaron nan sai dai da ƙaruwa yake. Kamar yadda zan gaya maka, yanzu mun ƙirga, mun yi ƙididdigu wajen Boko Haram sun yaƙi sojojinmu wajen su 17. Sun je wajajen tun da ya hau mulki, sun je wajen sojojinmu wajen su 17 sun yaƙe su da sauransu. Saboda haka kaga su suna son su gama da sojojinmu ne. In sun gama da soja, ai kaga kuma civilian ba shi da wani matsala. Kwanakin nan fa suka kashe wajen mutum 60 da wani abu a Borno. A ko ina zaka ji sun kashe mutum 5, 10 nan, ko ga kuma yan ga bandit ga sauransu. So akwai matsala.
Ni za kake ganin alamun cewa kila za ku yi amfani da wannan matsalar da ake
Ba za mu yi amfani da shi ba. Za mu mutanen Najeriya sun sani. Ai amfani da abu shine in baka sani ba shine za a dinga maka amfani. Abin da ya shafe ka, ya ji maka rauni a zuciyanka, ya ji ma iyalinka rauni da sauransu, in an zo kai ka san abin da za ka yi, ba sai an gaya maka ba.
To yanzu bari mu koma jihar da ka fito, wato jihar Kaduna, don mu ga yanayin yadda ita nambarwar siyasa take tafiya a yanzu. Musamman ana ganin a can jihar akwai jigo na jam'iyyar APC wanda ya fita ya je kuma yana ɗaya da cikin jigajigan da suka kafa jam'iyyar adawa, kamar tsohon gwamna kenan, Malam Nasir El Rufai. Kuma ana ganin a matsayin na tsohon gwamna yana da structure, yana da ƙarfi sosai. Yanzu yana nan yana son ya ga ya mai yiwuwa domin a ga cewa jam'iyyar ta yi tasiri a zaɓen da ke tafe. Sai kuma da yawa wasu 'yan PDP su ma duk sun fita, sun yi bankwana da jam'iyyar ku ta PDP, sun yi ga cikin wannan jam'iyyar ta haɗaka. So ya kuke kallon cewa siyasa za ta kasance a jihar Kaduna a 2027, ganin irin wannan barakan da ta sawo kai?
To a jam'iyyar PDP dai ba a samu mutane da yawa da suka bar jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar haɗaka ba. Duk maganganun da ake ta ji har yanzu jita-jita ne. Muna jira dai mu ga ikon Allah. Kamar 'yan majalisun da aka yi magana sun koma, sai mun jira tukunan lokacin da majalisa za ta koma, in sun fito da maitansu a fili, sun ba majalisa sunayensu, an kuma tabbatar da cewa sun koma, sannan ne za mu iya ikirarin cewa lallai sun koma. Amma a yanzu yawancin mutanen da suke komawa din ma APC suke komawa daga jam'iyyar, kamar Usaini Jalo da yake mazaɓar Igabi ya koma APC ne. Kamar shi Mai Kero na mazaɓar Kaduna South ya koma APC ne. Akwai ɗan majalisar Jaba da Zango, shi ma ya koma APC ne. Saboda haka yawancinsu komawa APC suke ta yi. Kuma akwai
Wani ke nuna alamun APC za ta zaɓe kenan?
A'a, yana yawancinsu suna da matsaloli ne a mazaɓarsu. Kamar misali na Jaba, zan baka misali da na Jaba, Zangon Kataf. A can wajensu suna karɓa-karɓa ne. Ya riga ya yi sau biyu yanzu.
Yanzu dole ya haƙura, Zangon Kataf ne za su fito da mutum. So tun da ba zai iya tsayawa takara ba, shi yasa ya fita daga jam'iyyar ya koma jam'iyyar APC, yana ganin za su bashi wannan takarar don ya takara.
Ticket, eh, don yi takara.
Ba wai wannan ya nuna cewa za a ci ba ne.
To a kusan gwamnatin Uba Sani, wato wanda ke mulkin gwamna yanzu, ta ɗauko wasu manufofi wani ana ganin cewa ba mamaki wannan aikin da ta ɗauko zai taimaki jam'iyyar.
Haka.
Musamman abin da ya shafi ƙoƙarin yin sulhu da 'yan ta'adda. Wani ana ganin wannan sulhun yana yin tasiri a yankin Birnin Gwari.
Haka.
Shin kun ji daɗin wannan abu koko?
To wannan sulhun da ya ɗauko na maganan cewa a Birnin Gwari, daman ba wai cewa akwai wani cikakken matsala ba ne a wannan Birnin Gwari ɗin.
Ba matsala mai yawa, amma kuma ana magana kasuwa an daɗe shekaru da yawa ba ta ciwa.
Eh.
Sannan kuma bin hanyar Birnin Gwari ta zama dai shiga da alwalarka. Anya a ce ko ba matsaloli masu yawa?
Watan lokacin da mu muke gwamnati, mun yi abin da muke kira Operation Yaƙi. A lokacin da muka yi wannan Operation Yaƙi ɗin, akwai motoci guda 10 da muka saka su akan wannan hanyar da suke bin hanyar zuwa Birnin Gwari na 'yan sanda da sojoji duka da Air Force, duk mun haɗa su haɗaka suna bin wannan hanyoyin, mutane suna wucewa babu matsala. To daga baya wannan Operation Yaƙi ɗin aka daina ba su wannan 'yancin suna bin wannan hanya.
Dama.
Shi yasa mutane ke tsare hanya suke irin waɗannan ɓarnan. To ka san tsaro ba yana hannun gwamna ba ne, yana hannun shugaban ƙasa ne. Duk yanda kake so ka yi tsaro, idan shugaban ƙasa bai baka haɗin kai ba, ba za ka iya ba. Domin gwamna ba shi da 'yancin da zai ce ma GOC ga abin da nake so ka yi, sai ya tambayi Chief of Army Staff. Chief of Army Staff ya ce mishi ka yi ko kada ka yi. Shi kuma Chief of Army Staff sai ya tambayi shugaban ƙasa cewa ga abin da gwamna kaza ya ce yana son a yi, a je a yi ko kada a yi. Shi yasa yawancin gwamnonin suna cewa su chief security ne a suna, amma ba su da iko a kan jami'an tsaron.
Ba su da iko akan jami'an tsaron su.
Saboda haka wannan ba za ka ɗauke shi cewa wai wani an ƙoƙarta ba ne. Wannan abun ma da nake son tabbatar maka da cewa da su sarkin Birnin Gwari da sauransu suka yi wa'annan abubuwan, an kira gwamnati ne don kawai ta yi shaida.
Wato kuna ganin babu wani sauƙi da aka samu kenan za a ce?
Babu wani sauƙi da aka samu.
To amma su ko mutanen Birnin Gwarin suna cewa kam su ba su taɓa ganin zaman lafiya irin wannan lokaci ba.
Eh to ai ba su za su faɗi wannan, sai dai su ce daga zamanin El Rufa'i zuwa yanzu, amma ba za su ce ba su taɓa ganin da haka Birnin Gwari yake.
Eh, nufin dama tun da aka samu wannan matsala da matsalar ta fara lalacewa, abin da suke tunani zuwa yanzu sai suke kawo wannan dalili kenan.
Yawwa. Shi ka san akwai
Tunda ko a lokacin da kuke gwamnati a Kaduna ai matsalar a duk ƙasa ma bata riga ta yi zafi ba.
ina son ka sani, shi El Rufa'i da tunanin shi da sauran gwamnoni daban ne. Shi a tunanin shi, in ka dubi GOC da ya sauka a lokacin El Rufa'i, sunan shi Major General Kefi, ya yi magana, ya ce El Rufa'i bai yadda a zauna a je ana wani tattaunawa da 'yan ta'adda ba, shi kawai a je a gama da su ne.
Tattaunawa. Sul 'yan ta'adda ba.
To kaga bambancin kenan da wannan.
Da kuma wannan da ke ƙoƙarin yin sulhun.
Yawa wayannan abubuwa da zaka ce ka zauna ka tattauna da mutanen nan sun yarda. To in mutanen da suka saba da kuɗi, suka saba da karɓan kuɗi, suka saba da yin haraji ga mutane, kaga abun zai koma ga gwamnati. Gwamnati ne za ta riga biyan su da sauransu. Kuɗaɗen da ya kamata a yi ma jama'a aiki da shi a wani waje, dole a koma ana ba su domin sun saba da kuɗi. Haka kawai ba za su yarda a ce kawai ku je ku zauna a ce su ce sun yarda sun haƙura ba. Sai da wani
Wani sasan wani wato wani akwai wani dalili mai ƙarfi.
akwai dalili mai ƙarfi.
Eh.
Saboda haka kaga shi El Rufa'i yana cewa a gama da su ne. Kaga bai yarda da wannan.
Ya ce bai yarda da batun sulhu ba, ɗan ta'adda kawai a kashe shi ne mafita.
Yawa kawai shi ne. To kaga wannan shi ne bambancin. Me za ka ce game da wannan? Wannan kamar fargar jaji ne. Daga baya in mutanen suka sake dawowa, ya za a yi kenan?
An yi ba a yi ba kenan za a ce.
Ba kaga an yi ba a yi ba kenan. So amma El Rufa'i ya ɗauki ɓangaren cewa a'a, maimakon a yi wannan kawai gara a gama da su. In an gama da su ba za mu sake samun matsala ba.
To a yanzu wani irin tanaji yanzu sha To a yanzu wani irin tanaji jam'iyyar ka ta PDP ta yi a mataki na jiha na Kaduna don tunkara zaɓen 2027?
Wato maganin dai daga gindin maganin. Wato muna nan muna ta ƙulle-ƙullen mu, amma kuma ba abin da ya kamata mu bayyana ba ne a bainin jama'a. Amma ina son tabbatar maka da cewa kowancan zaɓen ma ai mu ne muka ci.
Zaben 2023 da aka yi.
Da 23.
Amma ya ba ku ba?
Eh, mu muka ci. Eh, to wannan kuma kai ka san El Rufai ne ya taimaka ma Uba Sani. In ka lura za ka ga Uba Sani da ya fito daga wajen INEC ɗin, ai har durƙusa, har sujada yayi yana godewa Allah, domin ya san cewa ya faɗi zaɓen. Amma Allah dai, Allah ya taimake shi, El Rufai ya taimake shi, ya samu ya yi nasara a zaɓen. Kuma El Rufai duk sai da aka dinga amfani da abubuwa kala-kala, sai da suka yi amfani da GOC Lagbaja a lokacin yana GOC kafin ya zo ya zama Chief of Army Staff. Suka yi amfani da shi aka dinga rage ƙuri'un mu a ta kowane hanya.
To ku kuna ina?
Muna nan. Da ya za mu Ba mu da Ba mu da madafun tsaro.
Ya kuka bari? An fi ƙarfin ku.
Kuma an yi amfani da jami'an tsaro ne.
To ba ku gudun irin wannan za ta iya faruwa gaba?
Eh, ko za ta iya faru.
Wani tanaji ku domin hana irin hakan ta ƙara faruwa?
Wannan karan mu ma mun fara ɗaukan matakai wanda za mu tabbatar da cewa ba a sake mana irin wannan almandahana ba, da yardan Allah.
To a yanzu kasancewa yanzu lokacin harara za mu baka dama domin mu ji saƙon da ke na musamman ga su al'ummar ƙasa da kuma al'ummar jihar Kaduna, har ma yankin da ka fito, wanda yake har yanzu dai na san al'ummar yankin suna su ido su ji shin Umar Sani Dikar wannan zaɓen da za a yi zai takara da koya.
A to ka san shi siyasa yana da nashi irin fifiko. Amma ni abin da zan kira na musamman daga kausar murya ga 'yan ƙasa shine 2027 su yi ƙoƙari su kau da jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC ba alheri ba ne ga ƙasar nan. Tun da suka zo babu wani abu da suka taɓuka, sai dai su ba 'yan ƙasa wahala. Tun da suka zo ne Najeriya ta ci baya. Da mu ne na farko duka a tattalin arziki a Afirka, mu ne na farko a inda ake zuwa son yin kasuwanci, mu ne na uku daga China sai Qatar sai kuma Najeriya. To amma yanzu duk mun koma baya. Mu ne headquarter talauci na duk duniya da sauransu. Saboda haka akwai matsaloli da APC suka jefa mu ciki wanda ya kamata 'yan Najeriya su duba, su buɗe ido, su kuma tabbatar da cewa idan 2027 ya zo, kada su mai da mu baya, kuma kada su amshi taliya ko su amshi wani ɗan kuɗi cikin cokali 2000 don su zaɓi jam'iyyar APC. Su tabbatar da cewa sun zaɓi jam'iyya mai aminci, mai inganci, mai nagarta, wanda suka sani, wanda ta san su, wanda ta kula da su, wanda suka kula da ita. Wannan jam'iyyar ita ce jam'iyyar PDP.
To da ka tun zaɓen da aka yi na 2007 wanda ka fito takarar ɗan majalisar jiha a jihar Kaduna, wanda kuma baka yi nasara ba tun daga zaɓen fidda gwani.
A'a, an dai ƙwace mun. Ni ne nasara.
Eh to amma ba kai kai takaran ba.
Eh, ai an ƙwace mun.
Eh to tun ai za mu ci tunda ba kai kai takaran ba, za mu ci tunda ba kai din ba ne ba. Mu je a hakan tunda ba kai kai takara a jam'iyyar ka ta PDP ba. Wani ya nuna jam'iyyar ta PDP da ba tuntuni take da irin wannan matsaloli kenan. To ba komai dai. Ba ƙara jin ka ƙara fitowa takara ba. Me yasa?
Eh, abin da yasa saboda na koma aikin jarida. Kuma kaga Namadi Sambo ya ɗauke ni ina mishi aiki na jarida. So kaga ba yanda za a yi kuma in koma takara bayan ina wannan aiki.
To har yanzu baka da sha'awa kenan ko za ka fito?
A'a, ba zan iya ce maka zan fito ko ba zan fito ba. Ai ka san jama'a ne su ne mutum. Wani mawaƙin Hausa, Allah ya ji ƙarai, ya ce wai tarin mutane shine kasuwa, ne ku raba ni da tarin rumfuna. Yawa so.
To amma idan wannan zaɓen da za a yi na 2027 jama'a nan suka ce suna son da ka fito takara, za ka fito?
Zan duba. Zan kuma zan yi shawara.
Eh, ba za wato ba za ka sauran ansa bai kai shawara da Kila ko iyayen gida da sauransu.
Sai na yi shawara.
To Allah ya tabbatar mana. Allah ya ba da sa'a.
Amin Allah.
To jama'a masu kallon mu duka duka ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin na rigar yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Umar Sani Dikat, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na rigar yanci, kuma muka tattauna batutuwa da dama da ya shafi dambarwar siyasar 2027 da kuma wasu batutuwa da ya shafi sha'anin harkar siyasar su ta jam'iyyu da kuma yanayin yadda wato ake tafiyar da demokuraɗiyya a ƙasa. Da haka a Umar Dakar muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Masha Allah.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Da haka nan ni Aminu Dahiru nake cewa mu jima da yawa.